Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi ta Ma'i Grassroot. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci, musamman haruffa na huruful hija'iyya, ma'ana baƙaƙe daga alifun zuwa ya'un. Mun fara tun daga abin da ya shafi alifun har zuwa kuma ya'un. Sai dai mutum idan bai samu ya bibiyi karatuttukan ba, to ya taimaka ya bi su, akwai su a ƙarƙashin wannan shafi Mai Grassroot. Akwai duka darussa ɗin, mutum zai iya waiwayan wannan ya duba ya bi su da hankali, abin da bai gane ba akwai comment ya yi tambaya. Sannan idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, to ya taimaka ya subscribing, ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama a tunatar da shi duk lokacin da aka sa sabon darasi sai ya bi. Sannan akwai like, mutum ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, sannan mu fahimci abin da muke, mutane suna jin daɗinsa. Ba mu gushe ba, muna ƙarƙashin addarsul awwal, ma'ana lesson 1 kenan, inda muka fara gabatar da su huruful hija'iyya ɗin, ma'ana baƙaƙe na Larabci ɗin. Mun karanta su tun daga alifun har zuwa ya'un, sai dai darasi, wannan darasi kenan da za mu yi, za mu ɗan waiwaye wasu ne daga cikin haruffa ɗin, ma'ana muraja'a kenan, ma'ana za mu ɗan maimaita abin da muka yi a baya, saboda muna so kowa ya gane abin da kyau. So don wannan kamar shi ne asalin abin da zai taimaka ma mutum in muka zo haɗa baƙaƙe. Waɗannan haruffa ɗin idan mutum bai san su da kyau ba, to zai sha wahala. Kamar yadda muke faɗa kullum, mutum ya samu ya gane su kamar yadda suka dace, ya san su kamar yadda ya san sunansa. Ma'ana duk sanda aka nuna masa wani harafi daga huruful hija'iyya aka ce wannan wani harafi ne, to mutum zai iya cewa wannan shine kaza. Wannan shine zai ba shi dama idan muka zo wasali, in aka yi wasali sai ya iya karantawa ya ce wannan abu kaza kenan. To yau kuma insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana a cikin muraja'ar mu, ma'ana maimaita karatunmu da ya gabata kenan. To wannan shine ƙafun, wannan shine ƙafun, wannan kuma kafun, wannan kuma kafun, wannan kuma shine lamun, wannan shine lamun, wannan kuma shine mimun, wannan shine mimun, nunun, nunun, ha'un, ha'un, lam alif, lam alif, wannan shi ma lam alif, lam alif, ma'ana wanda muka nuna da farko da kuma wannan gaba ɗaya sunayensu ɗaya ne, ma'ana lam alif ne gaba ɗayansu, lamun da alifun kenan, lam alif kenan. Wannan kuma hamza ko kuma alhamza, wannan shine hamza. Wannan kuma shine wawun, wannan shine wawun. Wannan kuma ya'un, wannan kuma ya'un. Masha Allah. To waɗannan su ne haruffa na huruful hija'iyya. Kamar yadda muka sha faɗa, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, to kada ya manta ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai taimaka a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, sai ya samu ya bi karatun kamar yadda ya dace. Abin da bai gane ba akwai comment, zai iya tambaya. Idan ko shawara ce yake da ita ko kuma gyara da akan wani kuskure da muka yi yana so ya mana, to zai yi amfani da wannan comment section ɗin. Kada a manta a yi liking, wannan yana daɗa ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, mu fahimci mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da mutane. Idan mutum wannan shine farkon zuwansa, muna ƙara maimaitawa ya yi ƙoƙari ya bibiyi sauran darussa ɗin. Wannan ba shine darasinmu na farko ba, wannan kamar muraja'a ne kawai, muna maimaita abin da muka yi ne. To ya samu ya bi su tun daga farko, tun da mun yi gamsasshen bayani akan su haruffa ɗin kenan, sai ya samu ya bi su kamar yadda ya dace. Kada a manta subscribing ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci don ba ma so mu bar wani a baya. Muna so duk lokacin da muka ɗaura darasi mutane su samu su bi shi kuma su gane.
Yadda ya dace. Masha Allah. To bin wannan darussa ɗin kamar yadda ya dace mutum yana taimaka masa matuƙa, don zai taimaka masa ya iya bambanta kowanne daga waninsa. Sannan idan muka zo karatunmu na gaba sai ya samu abun yana da sauƙi. Amma idan mutum ya tara baya bin darussa ɗin, to sai ya zamana idan muka zo sai ya zama karatun baya ganewa. To wannan matuƙa yana taimaka ma mutum. Kada a manta idan mutum yana da 'yan uwa ko abokai wanda suna da matuƙar buƙata da irin wannan karatu ɗin, zai iya musu sharing ko kuma ya ba su labari domin su ma su samu su a tafi da su. Kamar yadda muka sha faɗa, wannan shine asalin tushe kenan na abin da ya shafi yaren Larabci. Mutum za ka samu yana so idan ya ga an yi rubutu ta Larabci, wannan me aka rubuta, amma ba zai iya ba, sai dai ya nemi wani ko ƙaninsa ko wani abokinsa ya karanta masa, ai abu kaza ake nufi, ko kuma ya je wani ƙasa ko wani gari inda ya ga rubutu an rubuta shi ta Larabci, to ba zai iya ba sai dai ya nemi wani ya faɗa masa. Tunda ba ko'ina ba ne ake rubutu a fassara shi da Turanci ko kuma yare da mutum yake ji ko Hausa da dai sauransu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ga mutane wanda ba su samu sun yi irin waɗannan abubuwa a da baya ba, yanzu kuma suna da sha'awa suke so su koyi abin da ya shafi Larabci. A taƙaice insha Allah wannan zai taimaka ma mutum ya zamana kansa ya ɗan waye akan abin da ya shafi Larabci, tunda zai ga abu a rubuce zai iya karantawa, zai ga ko da kuwa misali rubutu ko wasiƙa, ko kuma musamman in mutum kamar musulmi ne, to zai iya taimaka masa wajen karatun littafinsa mai tsarki, ma'ana Ƙur'ani, tunda da wannan haruffa ɗin ne aka rubuta, sannan da yaren Larabci ne aka sauke. Wannan zai taimaka masa ya iya karatu ko da na Ƙur'ani ne idan mutum yana a matsayin musulmi kenan. Haka nan su hadisai ma duka in aka duba duk ana rubuta su ne ko kuma an yi su ne da ma'ana Larabci, da dai sauran littattafan addinin Musulunci duka yawanci da Larabci ne ake rubuta su. Wannan zai taimaka ma mutum. Idan mutum ba musulmi ba ne ko wani addini, to bata ɓaci ba tunda yare ne wannan, babu laifi mutum zai iya bibiya saboda ya koya, ya iya karanta abu in an rubuta ta Larabci, tunda yare ne kamar yadda muka sha faɗa, yare ne. Kamar yadda muke da yare kala kala, muna da irin su Fulatanci, Barbarci, Baburanci, Kare-kare, Gizimanci, Turanci, Larabci, Farsanci, da Chainanci da dai sauransu. Duka wannan yare ne mutum zai iya koya babu damuwa insha Allah. Kada a manta dai mutum ya yi subscribing idan wannan shine farkon zuwansa wannan shafi ko kuma bai yi subscribing ba. Sannan ya bibi sauran darussa ɗin domin wannan zai taimaka masa ya gane abin da muke yi. Sannan akwai like, mutum ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, mu fahimci mutane suna jin daɗinsa. Akwai comment section idan mutum akwai abin da bai gane ba ko yana so ya yi wata tambaya ko kuma shawara ce yake so ya ba mu, to mutum zai yi amfani da wannan comment section ɗin. Kada a manta a shirya tsaf a zauna saboda mu ci gaba da karatunmu, musamman ma abin da ya shafi haɗa baƙaƙe. Tunda zuwa gaba insha Allah za mu zo mu fara wasila. Zuwa gaba kenan za mu zo bayan mun gama duk abin da ya kamata mu yi, sai mu zo mu fara wasila, mu san yadda za mu karanta kalmomi a Larabci idan mun gani an rubuta, sai ya zamana za mu iya karantawa.